Allah mijin Batulo masoyina. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Alhamdulillah madaddari Allah zubo mini ilmomi. Ni zan yabo ga waliyullah wanda Rabbana ya ba komi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Masanin kitabu a Qur'ani mai fashin baki alkai komi. Imam Mubinu a Qur'anin ramzin ka ne mai karamomi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Sirri na amma da wannan jami da hala'ata ka haɗe komi. Duk mumini a kitabullah kai ne na ɗaya a mukamomi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Ilmul balaya da manaya yana wajen Ali ma'asumi. Kai ka fi kowa alƙalci a gaibu ka furta kalmomi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Asalin falak ka wuce nasa wane mutum a dukan umami. Ilimi na dukkan mutan farko da yanzu ka tare komi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Shi ne ya zam ƙofar birnin ilimin Muhammadu Ma'asumi. Ali malamin Jibra'ilu a sanda ya gaza kalmomi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Sirri na Allah boyayye cikin shi ne ya aje komi. Shi ne siradi miƙaƙƙe ka taka dukkan mukamomi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Ya kanin Muhammadu da famin in ka ban zuma kar na sha tsami. Ali an yi min ɗamun gwaro mai kwance ne ya Ali mazlumi. Imam Ali sirrin Allah mijin Batulo masoyina. Yau ina cikin kejin ƙarfe Ali zo ka yaye ammomi. Masu jadani Ali saso ta ka harraka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1445. Muka haɗe a zama na biyar a wannan dandali na filinmu na tambaya da ansa. Kamar yadda aka sani, ‘yan uwana masu mutunci, wannan buɗaɗɗen fili ne, ba haddadadde ba ne da wani maudu'i a ce tambayan nan sai in ta zama daga maudu'i abu kaza, buɗaɗɗiya ce. Abinda na sani da inayan Allah zan karɓa, abinda kuma ba ni da sani a kansa zan ce muku ban sani ba. Kafin mu shiga wannan fage, ina tunasar da kaina da masu saurare na shiryarwar shugaban mumine Ali ɗan Abi Talib alaihi salamu akan fagen tambaya da ansa.
Imamu Ali yana cewa, "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya in za ka yi tambaya domin neman sani, kada ka yi tambaya domin ta'annuti. Imamu Ali alaihi salam yake cewa domin jahilin da ke tambaya domin ya sani ya yi kama da malami. Malamin da yake tambaya domin ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare ni da ku daga siffantuwa da sifofin jahilci a fagen tambaya da ansa. A ƙarƙashin maganan Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, muna iya fahimtan jahilin da yake tambaya domin ya sani ya zama tamkar malami, ya yi kama da malami. Amma malamin da yake tambaya na ta'annuti ya yi kama da jahili. Kenan a wannan fage malami yana iya siffantuwa da jahili, kuma a wannan fage jahili yana iya siffantuwa da siffofi na malami. Sannan idan muka koma maganan Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi, Imam Jafar Sadiq yana cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin a nusan da shi, ba tare da ya fahimci me aka tambaye shi ba. Sannan alama ne na jahili mu'arada, bijirewa tambaya kafin ya san me ake so a nusan da shi akan wannan tambaya din. Duk wayannan bayanai daga bayanin Imamu Ali alaihi salam da na Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi suna nuna muna ana iya siffantuwa da siffofin jahilci a fili na tambaya da ansa. Wannan yasa muke yin rigakafi da wa'annan koyarwa ta iyalan gidan annabta, domin kada mu siffantu da siffofi na jahilai a wannan fage ɗin. Kamar yadda nake faɗa kullum kuma, naka ne ka yi ɗarhin tambayanka a bisa girmamawa, domin in baka ansa a bisa girmamawa. Ƙa'ida na ne, idan ka sauka layi, ni ma zan sauka layi. Ga kai tunanin za ka yi istifzaz ɗina kuma ka sha, a'a. Yadda ka yi haka zan ma. Saboda haka fage ne na buɗaɗɗun tambayoyi, abin da ya shafi aƙida, fiƙihu, siyasa da dukkanin wani majalat na rayuwa. In Allah ya yarda, za ni ansa abin da na sani. Sannan wayanda ke kira, ina ƙara tunatar da su a daina yin kiran bidiyo, a dinga yin kira na sauti. Sannan waɗanda ke zana tambaya su sani, bana karanta tambayan da anka zana. Fakat ina tare da waɗanda ke kira ne kai tsaye. Wanda ya yi kira kai tsaye, idan mun buɗe layi, to wayannan su ne waɗanda nake iya in saurari saƙonsu ko tambayansu. In na sani, zan ba da ansa da inayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ba lalle ba ne tambayoyinku su zama bisa tsari na kar a bari ta kwana, cewa dole abin da aka tambaya in baka ansa. Rubbama yalla ban san ansan ba, kuma yana iya yiwuwa ya zama yalla tambayan na da muhimmancin da tana buƙatan a faɗaɗa ta. To irin wannan tambaya sai mu maida ta wani karatu na musamman wanda za a amfana da shi. Amma in ya zama kuma na ansa tambayan a baya, to a yi haƙuri, zan maida mai wannan tambaya a taskan karatukanmu, ya koma a can ya nemi wannan karatun don ya ji wannan bayani. Domin idan ya zama cewa duk sanda baka ji wani abu ba, wani tambaya, alhali an ansa ta, in ka yi ansa, to ba da aikin zai ƙare. Saboda haka duk tambayan da muka yi mun taskance ta, koko duk karatun da muka yi mun taskance shi, to in buƙatan tambaya ya zo kan wannan janibi, muna mai da mai tambaya ne a taska, ya je ya nemi wannan karatu a can domin ya saurare sa. Saboda haka da inayan Allah subhanahu wata'ala, za ni buɗe layi, in Allah ya yarda, Kuma da fatan 'yan uwana za a kiyaye wayannan ƙa'idoji da muka saka, domin ya zama filin yana ya amfanar, ya zama cewa filin ya amfanar kamar yadda ya kamata, domin dukkaninmu muna yin hidima ne ga wannan addini ɗin. Muna hidimtawa a ahlul baitin nubuwa, amincin Allah ya tabbata a kansu. Saboda haka insha Allah, zan iya cewa daga yanzun nan ana iya a yi kira. Sannan ina son a rubuta min idan ana ji da kyau, to a sanar da ni cewa eh, ana ji da kyau. Yawwa. Idan har ana ji sosai, to a sanar da ni. Kamar na'am. A zana min idan ana ji na da kyau. Amin, na gode. Idan ana ji da kyau, a zana muna. Idan ana ji da kyau, sai a zana muna cewa sautin yana badawa, ana ji da kyau. Yawa, kuma daga yanzu layi yana buɗe insha Allah. Ga alhamdulillah, to shikenan, alhamdulillah. Alhamdulillah, to daga yanzu insha Allah, yan uwana, layi yana buɗe. Za mu fara karɓan kira da domin ansa tambayoyinku. Na'am, na gode sosai. Na gode Muhammad Musa bin Jafar. Daga yanzu nan, alhamdulillah, alhamdulillah. To insha Allah, yan uwana masu mutunci, daga yanzu insha Allah zan iya ce muku ƙofa buɗe yake ga waɗanda suke buƙatan yin kira domin jefo tambayoyinsu. Mun zaɓi mu keɓe wannan dandali ko mu samar da wannan lokaci saboda akwai wani abu da muka hange ya sa kawar mun ɗan je nesa. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya shehana, an lafiya?
Alhamdulillah. Wa ke magana?
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Wa ke?
Ina da
Afuwan, ka gabatar da kanka tukuna.
Kana magana da Hamza Ahmad daga nan Niger.
Malam Hamza Ahmad daga Neja.
Daga nan Niger.
Ok. Na'am, to me kake tambaya?
Na'am, ina da tambaya ne kaman game da ɓangaren zakka.
Ok, zakka.
Na'am, to kaman shi misali irin mutumin da yake noma shinkafa da waken suya, masara. So, wannan zakkan zai yi totalin buhunayen ne gaba ɗaya ya haɗa su sai ya cire zakkan, ko kuma zai zama na idan shinkafa ka samu buhu 10 za ka cire zakkan shi daban, ko in ka samu waken suya za ka cire zakkan shi daban, in ka samu masara za ka cire zakkan ta daban, ko kuma yanzu kamar misali a ce waken suya ya baka buhu 3, sai a ce na shinkafa ya baka buhu 3, sai a ce na masara ya baka buhu 3. Kaga buhu 9 kenan. To sai a samu wani ba'arin abinci ba daga wayannan ukun ba, sai idan aka haɗa, kaga zai bada 10 kenan. To zai zamana abin zai zamana za ka ɗauki buhu ɗaya ne ka cire zakkan, ko kuma dai sai dai shi waken suyan sai ya kai 10, shi ma shinkafan sai ya kai 10, masaran sai ya kai 10 tukunna a cire zakka.
Na'am.
Shi ne tambaya na na farko kenan.
To, malam, kuna ji na?
Na'am, insha Allah ana ji, shehu.
To, ita wa'yanga abubuwa da ka ambata gaba ɗayansu ba su daga cikin abubuwan da Ake yi ma zakka.
Na'am.
Ita zakka tana taƙaita ne akan alkama da sha'ir da zabib. Akwai ababuwa da ƙwara huɗu waɗanda su ne abubuwan da ake hidda ma zakka. Duk abin da ba su ba, to zakka ba zakka ake kiransa ba, sadaka zaka bayar.
Na'am.
Ba zakka ba ce. Don haka in ka noma abin da yake shinkafa ko hatsi ko dawa, ka gane?
Na'am.
To wa'annan abubuwa ba su da zakka. Irin gero, waken suya, ba su da zakka. Sadaka za ka badawa ranar da ka girba.
Na'am.
Ina fata malam ya fahimce ni.
Almajiri, insha Allah.
Kun fahimta da ka yi musu zakka kiyasi ne, shi kuma babu kiyasi a cikin addini.
Na'am.
Kiyasi ne, ba a yi ma'o'ina abubuwa zakka, sadaka ake badawa. Domin in ka yi kiyasin su da sauran dabino da alkama da zabib da sha'ir, sai ka yi kiyasin su, to ana iya zuwa wajen maganan karas da albasa. To kaga addinin Allah zai kai inda za a ƙure ka kai kanka. Don haka inda shari'a ta tsaida ka, ka tsaya nan. Wa'in ga abubuwan da ka zana ba su da zakka.
Na'am.
An gane? Amma duk sanda kan noma wani kayan gona irin ɗayan wa'ancan ƙwara huɗu wa'anda suka kai kilogram 847.
Na'am.
To kilogram 847, kaga abin da rage maton abu kaɗan ne.
Na'am.
To su ake maganan zakka a kansu, amma kuma in ya zan cikin wancan sinfi ne malam, in ba sa daga cikin wannan sinfi, to ba su da zakka. Ina fata Allah ya muna jagora. Za mu karɓi wani.
To shi, na'am.
Ko kana da wani tambaya ne?
Eh, akwai. Na ce to shehi, ka kaman yadda muka taso a duniyar Ahlus Sunna, iyayen mu haka da sauransu. Mukan ga idan aka noma dawa din ya kai kaman buhu 10, sukan cire ɗaya haka.
Eh, su suna bada shi a matsayin zakka. Wannan kuma mu muna magana ne a mazhaban Ahlul Baitin Nubuwa, kuma ko a gunsu Ahlus Sunna wa'annan abubuwan ba su da zakka, ba su da zakka ko a gurin su. Eh, ko a gurin su suna dai hiddawa ne, amma ba su da zakka. Dan haka sadaka zaka badawa, halas, an wuce wurin. Eh, insha Allah.
To Allah ya saka.
Amin, amin, nagode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana?
Suleiman yake magana.
Suleiman ina?
Daga Najeriya.
Daga Najeriya, to yayi Malam Suleiman.
Akan mata tambaya na akan wannan ne, akan auren mutu'a ne.
Akan me?
Akan auren mutu'a.
Akan auren mutu'a?
Eh.
Eh, me yake tambaya?
To tambaya na kan auren mutu'a, to Allah ya saukar da aya a lokacin ma'aiki ana yi, Khalifa Abubakar ma ana yi, Khalifa Umar da ya zo ya hana mutane yan uwa mu na suna sun zo sun mai da abin wai kamar in mutum yana yin mutlak haramun ne. Shi ne nake so abin ƙarin haske a kai.
Malam, na yi karatutuka da yawa akan auren mutu'a tun wajajen kusan shekara 18 nake karatu akan wayannan ɓangarorin. Na yi muƙaddima fil mutu'a, kuma na yi wani raddi akan wani shehi da yake cewa babu auren mutu'a sai auren mutuwa. Wannan ya kai ni kuma na sake na yi karatu akan auren mutu'a yalla zama 9 ko zama 10. A gurguje, auren mutu'a al'umman nan ta yi ma Allah da annabin rahama raddi ne, doka ce, shari'a ce, musulunci ne da al'umman nan ta ƙi karɓa daga Allah da manzan Allah, suka bi ra'ayin Umar bin Al-Khattab akan wannan mas'ala ɗin. Domin
Ai na gani ma mutum ya karya.
Ka saurare ni.
Kamar ya karya ta ayan Alƙur'ani.
Da gaske ne, domin ba a saba ba tsakanin sunna da shi'a Akan cewa wannan aya na 5, in ban yi kuskure ba, a Suratul Nisa, famastamta'tum bihi minhunna, tana magana ne akan auren mutu'a. Duk malaman tafsiri na duniyar sunna da duniyar Shi'a sun yarda da wannan. Sannan shi wannan magana harancin auren mutu'a ba daga Allah ba ne, ba daga manzan Allah ba ne, ra'ayi ne na Umar bin Al-Khattab a lokacin da wata mas'ala ta Amr bin Al-Hurais ta faru. A nan ne ya isdarin haramcin auren mutu'a da haramcin hajin tamattu'i. Al'umman nan ta ƙi karɓan nassin Ƙur'ani, ta yi ma Allah raddi, ta yi ma manzan Allah raddi, ta karɓi magana Umar bin Khattab. Kuma wani abin al'ajabi, da al'umman ta ƙi karɓan auren mutu'a bai hana ta zina ba. Dama an ba mu wannan ne rahama domin ya hana al'umma daga zina, amma Umar bin Khattab ya murƙushe wannan hukuncin Allah. Wannan yasa Ali dan Abi Talib alaihi salam yake cewa ba dan da Umar ya hana auren mutu'a ba, mazana illa shaqi, da ba wanda zai zina sai yan kaɗan. Wasu na karanta kalmar shaqi da shaqi, amma ba haka ake nufi ba. Yana nufin mazana illa shaqi, ba wanda zai zina sai yan kaɗan za su iya haka. Allah ya kare mu. Don haka wannan nassi ne daga Allah, kuma sahabbai sun yi, kuma har bayan Umar ɗin ya hana ana yi. Saboda haka wannan aure ne wanda shari'a ta yarda da shi. Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Salamu alaikum. Sunana Abdulmumin Abdulkadir.
Na'am.
Daga Kaduna.
Abdulmumin Abdulkadir.
Eh, daga Kaduna.
Ok, Abdulkadir daga Kaduna.
Eh, insha Allah.
To muna jinka.
To na yi farin cikin saduwa da kai a wannan, Allah ƙara maka basira.
Na gode.
Tambayoyi. Tambaya ta farko.
Na'am.
Tambaya ta farko shine, wai shin akwai kambin baka? Meye mahangar Ahlul Bait game da wannan? Da kamar su maita. Da sihiri.
Na'am.
Za ga mutane har suna ba da wani magani a yi hayaki ko a yi wani wanka. Ko a ce ɗanka baki ya kama shi. Da dai irin waɗannan makamantan waɗannan. Da kuma ko a ce aljani ya cikin mutum. So meye mahangan Ahlul Bait game da wannan?
Na'am. Game da sha'anin abin da ake kira kambin baka, na yi karatu a cikin tafsiri ɗina na bana a Suratul Yusuf alaihi salam. A inda Annabi Yaqub yake cewa ‘ya'yansa gar ku shiga ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Allah ya ce wannan ba zai wadatar da wannan buƙata ce daga zuciyar Yaqub alaihi salam. A dab da wannan ayan na yi magana akan abin da ya shafi abin da Bahaushe ke ce ma kandun baka. Da gaske ne akwai kando, amma shi Bahaushe yana cewa kandun baka, amma dai asalin abin ga ido yake. Ana kiransa ain. Kuma wannan ain ɗin kowa Allah ya halitta da shi, illa na wani ya wuce iyaka. Bari in baka misali, shine wanda idan ka shigo taro, an taro ko wajen rasuwa ko wani taro an haɗu, in ka tunkaro jama'a ana kallon ka sai ka ji kamar za ka faɗi.
Sosai haka ne.
To wayannan idanuwan ɗan adam suke da wannan abun, ya wani abu ne mai kama da wutar lantarki. To na wani ya da ƙarfi ƙwaran gaske, idan ya kalli raƙumi ya ce kai wannan raƙumin ƙato ne, wallahi zai waɗe yanzu, take zai faɗi. Kun fahimce ni? Saboda haka addini ya yarda da akwai kandun, amma na idanuwa ne, ga ido yake, amma a Hausance ana cewa kandun baka. Ka fahimce ni? Addini ya yarda da wannan, kuma akwai riwayoyi da yawan gaske waɗanda suka nuna haka ɗin. In ka koma a wannan karatun dab da wannan aya, a bana na yi karatun, za ka sami cikon bayanin da na yi da riwayoyi da maganganu da na kawo da labarun Larabawa da na jera akan wannan matsala ɗin. Ina fata Malam ya fahimce ni. Sannan magana akan abin da ya shahi sihiri.
Magani da shi, kamar a baka wani magani kai wani ka kona, kai hayaki ko kai wanka da shi.
Akwai addu'o'i, akwai addu'o'in da suka Allah da kansa ya ba da, kaman Wannan aya da Allah yake cewa, domin ai akwai lokacin da shi Annabi rahama sallallahu alaihi kansa a Gadir Humin an yi yunkurin a mai kandu ya faɗo ya faɗi, amma Allah bai yarda ba. Saboda haka akwai addu'o'i daga annabin rahama har da ayoyin Qur'ani da ake karantawa da ayoyin Qur'ani akan wannan tsari daga ayin na ɗan adam. Mas'ala na ayi hayaki wannan kuma magani ne, ilimi ne da na tajariba, magani ilimi na tajariba da Allah ya ba ɗan adam. Wala Allah yana yiwa ya zan akwai wani maganin da in aka hayaka shi da gaske yana iya magance kandun ba tare da sai an karanta wannan addu'a ɗin ba. Lama ne, ba abin da zai hana a ce akwai magani akan wannan, ɗan uwana. Saboda haka akwai sihiri kuma sihirin gaskiya ne, kuma sihirin kaso biyu, kaso daban-daban ne. To, na gode sosan gaske, insha Allah za mu ɗauki wani.
Sannan kuma malam, ga wani tambaya batun game da mu da wannan yan Sunni, yan waye, Wahabiyawa. Shin ya halatta shi a mahangar abin da mutum ya bi su kamar sallah, ya je masallaci ya dinga sallah da su?
Na'am.
Dan saboda komiyan mu ya bambanta, kuma zaka suna wa mutane sharri, suna yin ƙarya.
Hakika ne al'amari, ba a bin al-mukhalif sallah sai a halin taqiyya. Akwai riwayan da Imam Jafar Sadiq alaihi salam yake cewa wa salli ma'ahum, ku yi sallah tare da su, amma wannan halin na taqiyya kuma a mahangan riwaya abin take nufi, ko da kana sallah tare da su, zan kai kana yin taka ne, amma zahiri za su ga kana bin su, ba su kake bi ba. Saboda haka wanda yake da wulaya baya bin wanda bai da wulaya sallah, domin limanci jekadanci ne, iso ne zuwa ga Allah. Wanda bai da wulaya ina ga wurin saduwa da Allah, bale har ya zama maka jagora zuwa ga Allah? Ina ba an fahimce ni. Dan haka sai a hali irin na taqiya ana iya ayi a halin taqiya. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina ga wannan layin sa bai da kyau. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa ke magana?
Sunana Murtala daga Kaduna, Najeriya.
Malam Murtada, Kaduna.
Malam, ina muka fatan alkhairi.
Ni ma ina ma fata alkhairi.
Ubangiji Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
A kan makalla, duk da wannan lokaci, wannan ne karo na farko da na fara samun ko a waya, kuma alhamdulillah na ji daɗin wannan.
Masha Allah. Na'am.
Tambayan da nake da shi, kamar a wurin sallah a masabin Jafariya, mutum ne ya samu raka'a biyu a sallah wacce take da raka'a huɗu. Sai ya samu raka'a biyu, amma ya samu raka'a biyu, shin raka'a biyu din da zai maimaita, waɗanda zai maimaita a masabin Jafariya, zai yi su ne Fatiha kaɗai koko da su zai haɗa su da sura, in kuma ko kuma zai bayyana ne, ko kuma a asirce zai yi su?
Kana magana akan cewa misali mu ka zo a sallan asuba, a sallan isha, ka taran da liman yayi raka'o'i kwara biyu ya bayyana karatu, sai ka bi shi raka'o'i kwara biyu da bai bayyana karatu, ba shi yake magana ba?
Na'am, akramakallah.
To a Ja'afariya sallah ba ta canzawa daga sunnanta dan mujarradin biya, ba ta canzawa. Liman yana bisa sunnansa, ya ƙare nashi sunna na bayyanawa, kai kuma yanzu raka'o'i biyu na farko ne gare ka, don haka abin da yake kanka shine ka bayyana karatun Fatiha da sura. Domin abin da ai ya hana mamu ya yi karatu saboda liman na yin karatu ne kuma yana jin karatun, ko ba haka ba? To sadda ka bi shi ya daina bayyana karatu, don haka kai za ka bayyana karatu, kuma tun da raka'o'i naka na biyu na farko ne, shi yana na ƙarshe, yana kan tashi sunna, kana kan taka. Idan ya zauna ya yi tafiya, ya yi tashahhud, afwan, ya yi tashahhud ya sallame, kai kuma in ka koma tashi sallah ka bata juya ba, tana nan yadda take, sai ka je da wayancan asirce, in tasbihi, in Fatiha, ka ƙare sallanka. Ka gane?
Na'am, na'am.
Sallah ba ta canzawa da mujarradin ka bi liman. Kowa na bisa sunnarsa, liman na kan sunnarsa, mamu na kan sunnansa. Ina fata an gane.
To, akarmakallah, jazakallahu
khair. To, yayi, insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Okay, wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Shaka Malam Musa ne daga Yamai.
Okay, Dr. Musa.
Muna lahiya a gida.
Alhamdulillahi.
To, madalla, tambayar mu ta fari.
Na'am.
Watan Rabiul Awwal ya kama.
Eh, insha Allah.
Na'am, ko da akwai wani shiri na musamman ko wani adabu na wannan watan da
Watan Rabiul Awwal, kamar sauran watanni, in ka koma a cikin Mafatihul Jinan na Sheikh Abbas Al-Qummi ridwanullahi alaihi, tun daga ranar farko har zuwa ƙarshen sa, zaka ga abin da ya dace ka yi a kowace rana da kuma dukkanin munasabobi waɗanda suke mu'tabarai da suke da kwai a cikin shi. Saboda haka babban marja'in da zaka komawa shine ka koma Mafatihul Jinan. A nan zaka ga duk abubuwan da ya dace ka yi a cikin wannan wata, a wannan wata da muke ciki, wanda yau yake ɗaya, insha Allah. Na'am.
To, madalla, Allah saka da Ta biyu.
Amin, amin. Na'am.
Game da kasarun sallah.
Okay.
Tahiya ta kama mutum, kasaru ya kamata ya yi, to in ya je can gurin da yake da niyyar zuwa, ya ne sallan shi za ta kasance kenan?
Na farko dai, sharuɗan ƙasaru sun tattara ne tahiya ta zan ba ta sabon Allah ba ne. Yanzu sadda za ka yi wannan balaguro, ba balaguro ne na sabon Allah ba, balaguro ne na ɗa'ar Allah. Wanda zai yi wannan balaguro ya zama ba direban mota ba ne, ba direban jirgin sama ba ne, ba direban jirgin ƙasa ba ne, ba makiyayi ba ne, ba wanda hidindimun rayuwa ta na yawan na balaguro ba ne. Ba dan direba yana direba ne ba aka ce baya ƙasar. A direban da shi dama aikinsa na yau da kullun tuƙin mota yake yi, yana neman abinci, bai ƙasaru.
Na'am, na'am.
To idan tahiya ya kama kilomita 43, ko da zuwa da dawowa ne.
Na'am.
To wannan tahiya tana da ƙasaru. Kuma ana fara wannan ƙasaru ne daga lokacin da ka yi nisa ta inda misali baka jin kiran sallan garin da kake zaune. To in sallah zai kama ka, daga nan kana iya fara ƙasaru.
Na'am, na'am.
To idan ka je garin da za ka je, idan zaman da za ka yi a wannan gari za ka zamna ne kwana 10 cur. To iya ƙasarun da ka yi kan hanya kamin ka je garin, ita ce ƙasarun da za ka yi, kana zuwa masabki za ka cika sallah.
Na'am, na'am.
Amma in garin nan da za ka je kwana 9 za ka yi, ko ƙasar da za ka je kwana 9 za ka yi, to za ka ci gaba da yin ƙasar har wa'annan kwana 9n ka dawo, don ba su kai kwana 10 ba.
Na'am, na'am.
Ana iya yin ƙasaru ta kai kwana 40, ta kai kwana 30 jere, misali. Ka yi balaguro ka je wani ƙasa, kana so ka yi kwana 9. To da ka je bayan kwana 9 kana ƙasaru, abin da ya kai ka sai bai cika ba. Sai aka ce maka ai sai banda gobe, kaga an ƙara ma kwana 2.
Na, an ƙara.
To za ka ci gaba da ƙasaru. In kwana 2 ya cika aka ce ai abin nan sai sati mai zuwa. To za ka ci gaba da ƙasaru har wannan satin. In satin ya zo an ka ce abin nan fa ba zai yiwu ba, sai wani sati, haka za ka ci gaba da ƙasaru har sai kwana 30. To in kwana 30 ya cika, wannan buƙatan ta cika ko bata biya ba, to dole ka cika sallah.
Na'am. To, madalla,
Ina fata malam ya gane.
To madalla, mun gode.
To, sai wani ruɗu da ba yake zo wa mutane ga ƙasaru.
Na'am.
Idan aka bi ka sallah wadda baka ramka ba a gida, to in kana ko a ƙasar, in kana wajen tafiya, za ka cika ta yadda aka bi ka ita, raka'a huɗu ko raka'a huɗu.
Na'am, na'am.
Idan aka bi ka sallah a ƙasaru ta zama ta wuce, to ko da kana gida ne za ka ramka ta a matsayin ƙasaru ne.
Na'am, an gane.
To Allah ya muna jagora. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Musa Shehu ne daga Jos, Malam.
Musa Shehu.
Na'am.
An daga Jos.
Haka malam, muna farin cikin samu.
Na gode.
Malam, tambaya na shi ne malam, a kan ayan nan Qur'ani da Allah yake magana da na ji malaman, wando dai majority sufaye suna fassara ta da na fata da na cewa annabi ne ya narkiya Allah, shi ne ke son ƙarin bayani.
Wala malam, da Allah dakata, dakata malam, ban jin me kake gai. Annabi ya ce mi? Sallallahu alaihi wasallam wa alaihi.
Fassara malam Qur'ani da sufaye suna yi cewa annabi ya narke Allah da aka Isra'i, suna fassara ayar Qur'ani.
Wallahi malam, ban gane tambayan ka ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ma layinsa ga alama ko dai muke da matsalan sabis ko shi ke da matsalan sabis. Layin ya tsinke. Saboda haka wanda yake yin tambaya, ina da ji yana maganan sufaye, ban san me yake cewa ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na'am, wa ke magana?
A ƙara shi lafiya.
Amin, wa ke magana?
Awal Sani Abubakar daga
Muhammad Sani.
Sani Abubakar daga Guru.
Daga ina? Hello? Hello?
Daga Awal Sani Abubakar daga Guru.
Guru?
Eh, jihar Yobe.
Ok, to ina jin ka.
Yawa, ya Sheikh, muna tambaya guda biyu.
To Allah ya sa na sani. Na'am.
Na'am, da farko, Allah shi mutum ne ya riski azumin Ramadan.
Ban ji ba.
To kuma ya yi wasu daga ciki, misali ya yi.
Ban ji, sauti yana rawa.
Na'am. Eh, network ne ke rawa. Na'am, mutum ne ya riski watan azumi. To kuma sai Allah ba shi ikon ya azumci kaman guda 10 daga ciki. To kuma sai ya kwanta rashin lafiya haka. To cikin nufin Allah har Ramadan ya kare ba shi lafiya, to kuma sai ya sami sai Allah ya ɗauki rayuwansa. To shin azumin da bai yi ba, akwai ramuwa a kan shi, ma'ana danginsa za su iya biya mai ko kuma ba wani abu a kansa?
In ka ce ya yi 10 Allah ya karɓi rai ne ko? Koko sai bayan an yi azumi ya wuce, sai da aka yi azumi ne ya rasu, bayan azumi ya rasu?
Yawa, sai da aka gama watan azumi yana kwance a rashin
To, babban ɗansa zai ramka mai azumin da ya bai samu yi ba, in yana da babban ɗa. In ba ya da, a ɗauki a yi jinga da wanda zai rama mai wannan azumi ko a dukiyansa ne. In bai samu wannan ba, Allah ya yafe masa, Allah ya fi ƙarfin ya kama shi da wannan.
Na'am.
To, ina jin ka.
Na'am. Sai tambaya kuma ta biyu.
Eh, na'am.
Na mutum ne da hatsari haka.
To kuma sai ya shiga doguwan suma haka, misali bai san hayyacin shi da yake ba kamar wata 2 haka.
Na gane.
Ko abin da ya haura haka.
Na gane.
Na'am, sai kuma daga baya sai farfaɗo, yawa sallolin da sai kan shi rama su zai ko kuma ba wani abu a kansa?
A sai ya rama waɗannan salloli da duk wata ibada da ta biyo a wannan layin. Mata man ba azumi ne ba, misali in azumi ne ya zama tun Ramadan yana kwance har wani Ramadan, to ba zai ramka wancan Ramadan na bayan ba. In ya zan bai warke ba shekara guda kwance daga Ramadan zuwa Ramadan, to ba a ramka Ramadan na baya. Amma wannan sai ya rama abun da bayan ya dawo hayacinsa daidai gwargwado. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ina ganin salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Yawa Malam Musa Shehu Jos ne da.
To ina jin ka, faɗi ba ɗazu ban ji me kake faɗi ba. Na'am.
Na'am malam, suratul Najmi aya ta 8. Summa dana fatadalla nake so a fassara.
Fakana qaba qausaini aw adana.
Na'am.
Me
Ji wani fassara ne ana wai annabi ya narke a Allah da aka Isra'i something dai abin sufaye, shi ne ke son hakikanin fassarar da malam.
Shekana, tafsiri sufi tafsiri ne ɓataccen tafsiri. Sufaye suna fassara Alƙur'ani ne a bisa ga zauƙinsu na sufanci. Ba tafsiri ba ne yardadde. Misali zan baka kamar yanzu inda Allah yake cewa faqtulu anfusakum. Kuna fahimta na? Hello?
Na'am, na'am.
To, Kaga Tafsirinsa a gun sufaye tuba ne da neman gafara.
Malam. Hello malam, muna ji.
Akwai suna da tafsiri musamman mai zaman kansa, wanda in ka karanci sha'ani abin da shahi ilimi na tafsirin Ƙur'ani, za a kawo ma irin tafsiri na Ƙur'an da Alƙur'ani, tafsiri na riwa'i, tafsiri na sufiya, da nau'ukan tafsiri. To wannan wani nau'in tafsiri da suke yi ba mai iri ne a duniya. Suna yin sa ne a bisa zauƙinsu. Ba ni da daman da zan tsaya don in baje maka koli akan tafsirin sufiya, amma yana iya yiwuwa akwai wani karatu da nake so in yi ya zama a suna bayanai na ƙarshe da za ni ƙure in faɗi waye sufaye a wannan wurin. Za mu yi taɗarruka akan irin waɗannan tafsiran nasu da suke fassara Alƙur'ani. Zauƙin so ya bambanta na kowa. Maganan cewa Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya narke a cikin Allah shaɗahati ne irin nasu, irin na 'yan wahdatul wujud, kafirci ne. Ina fata ka fahimce ni. Yawa, kafirci ne irin nasu na wahdatul wujud, irin na cewa komi Allah ne. To daga cikin irin wannan ɓangaren ne suke yin sa. Da haka tafsirin sufi, zauƙin sufaye a tafsirin Qur'ani ya bambanta da na kowa. Ba ya saba
maka. Sai tambaya ta biyu malam.
Na'am.
Ya ce malam, tasbihi da ake yi a bayan sallah na mai raka'a huɗu, so raka'a biyun ƙarshe tasbiha ɗin malam, wanne ne marjaiya Shiraziya malam ta tafi a kai malam?
Ai ina ga ba a saba ba akan cewa subhanallah walhamdulillah ake yi. Da yawa marajai ba su da saɓani akan wayannan tasbihat, babu saɓani a nan. Na'am, insha Allah, nagode. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ce na Hamza Ahmad ne dawo.
To ina jin ka, Hamza Ahmad.
To maganan da na yi tambaya da zuwa kan zakka ɗin nan. To in misali na yi noman na fitar da na samu amfanin, to shi idan ban ba da shi wannan sadakan ba, na yi laifi a Allah?
Ah, to wannan kuma malam, ai kaga kai ka muna wani tambaya daban ɗazu mun baka ansa. Maganan cewa an ce Allah ya ce ka ba da sadaka kuma ka ce in baka ba da ba kana da laifi, ai kaga malam wani ta'annuti ne, wata tambaya ce daban ka tare mu wasu wuri. Wannan ai bai kamata mu tsaya mu karɓe ka akan wannan tambayan ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Me wannan namba ina ga akwai ishkal service ɗin, kiran ya ƙi ka ɗaukuwa. Okay. Na'am. Kiran ya ƙi ya ɗauko. Ban sani ba, yana iya yiwuwa ko daga ɓangaren mu ko daga ɓangaren sa. Malam, wannan mas'ala ne kai da Allahnka ne. In ka ƙi ka kyautata, ai kuma shi sha'ani ne na Allah, ba ni shiga wannan. Ban iya ce maka Allah bai kama ka ko Allah zai kama ka, ban iyawa. Amma dai Allah yana son masu kyautatawa. Da haka wannan bai da buƙatan ma sai ka samu fatawa akan cewa wai in ka ƙi kai sadaka Allah zai kama ka da laifi. Yawwa, akwai kissan irin masu gona waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ni'ima ta wata gona, suka hana ma abin nan sadaka, Allah ya halaka gonan. Malam, na'am. Wa alaikum salam, ina ji.
Malam Musa shi mutane ne Jos.
Na'am, ina ji.
Na malam, tambaya malam, duba da inda ka buɗe ƙofar tambayan ta kawai na zuwa. Malam, ni kawai abin da nake so in sani malam, yanzu wani hali ake ciki a ƙasa Nijar, duba da yadda aka dinga maganan juyin mulki.
To wannan kuma wani magana ne, yanzu muna magana addini kai tsaye, ba maganan juyin mulkin Nijar ba. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu.
Na'am.
Malam, barka da dare.
Barka ka dai. Barka ka dai. Na'am. Ya Allah.
Ya gida, ya hidima?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi ya shi.
Na'am. Wa ke magana?
Kana magana da Malam Abdul ne Kano.
Malam?
Malam Abdul Kano.
Malam Abdul Kano.
Insha Allah.
To, kuna tambaya ne?
Malam, ina tambaya ne.
To, Allah ya sana sani. Na'am.
Na'am. Yau malam, ina tambaya ne akan game da wanki a mazhabar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Wanki, wani irin wanki?
Kama yanzu alal misali tufafin ka ya najasu da kama irin mani ko irin fitsarin kwanci, kaga ba dama a ce sai an tsarkake tufafin tukuna za a zo a wanke. Wasu suna hada ne kawai su wanke, sai kuma to kuma an ce in ka wanke ka matse, in ka sa wani ruwan ka ƙara najasa ruwan.
Ok, shi ina jin ka.
Yau to wannan shi ne tambayar ta. Sai kuma tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu kuma shine game da bayyana bismillah a rako'in biyun ƙarshe, shi kuma ya yake a mazhabar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam?
Na'am. To na gode.
Yawa.
Nisiba ga sha'ani abin da ya shafi tsarkake tufafi, da zaran tufafi suka yi najasa da abin da yake ainun najasa ne, to wanke ɗarkake su shine ana ɗarkake su da ruwa ne, ya zama ba yayyafi an kai musu ba, ba yayyafawa an kai ba, an wanke ne an matse. Maganan cewa ya sa su a cikin ruwa sun zama najasa, a'a, ma dama an ka saka su aka wanke aka zubar aka ɗarwaye sun ɗarkaka. Hello?
Ina ji ya she.
Ok, sai kake tambayanka na biyu.
Bayyana bismillah ba a raka'o'in biyun ƙarshe.
Ai ana bayyana basmala ne in ana karanta Fatiha ko kuma sura. A raka'o'i biyu na ƙarshe ba a karanta Fatiha da sura. Galiban ana tasbihi ne, kaga maganan karanta basmala a nan bai taso ba. Tunda ana magana ne akan karanta Fatiha da sura. Mun gode. Ana maganan tasbihi ne, tasbihi ake yi. Aha. In za a karanta Fatiha da sura ne ba a raba su da basmala. Na'am. Wa ke magana?
Sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Na'am, Malam Muhammad Sani Zaria.
Da farko kafin na ce komai, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsine mu Abubakar da Umar.
To amin. Wa yal'anahum la'anan wabila.
Amin amin. Tambaya ta ta farko a nan shehi shine.
Na'am.
Wai menene inganci akan maganar da ake cewa ba a zurfafa bincike da tunani akan zatin Allah?
Na'am.
Tambaya na na farko kenan. Tambaya na na biyu, ina so shehi ya min ƙarin bayani akan wani shakhsiya da ake kira da Hallaju.
Na'am.
Tambaya ta ta uku kuma shine, shin idan aka zo yin alkunuti a sallah, kowace addu'a ce ake karantawa ko akwai addu'an da aka tanada na musamman wurin yin alkunuti? Tambaya na kenan.
To, tambayanka na farko cewa ba a zurfafa bincike a zatin Allah, haka nan ne. Dalili shine ita ƙwaƙwalwa tan da Allah ya halicci ƙwaƙwalwa tana da wani abu da ake kira wahami, taswilat ɗinta, taswirat ɗin da take yi ga abu. Bari in baka kyakkyawan misali da zaka gane kurkusa. Duk garin da kake jin labarinsa da baka taɓa zuwa ba, to wannan gari akwai shi a kwakwalwanka. Akwai yadda ka kwatanta shi, ka tsara shi, yadda kake tunanin shi a cikin kwakwalwanka. Haka ne ko ba haka ba?
Haka yake.
To duk sanda ka je wannan gari, nan ne yanzu ko dai ka tarar da shi ya wuce tunaninka ko bai kai tunaninka ba.
Haka yake.
To shi ne ba a buƙatan ka je wa zatin Allah da irin wannan tsukaka ƙwaƙwalwa da take sawwala ma abubuwa. Ka sawwala Allah subhanahu wata'ala. Duk sadda ta sawwala ma, da in ka bata dama za ta yi. Za ta nuna ma gaye da gaye gaye abu mai kashi kaza ne, gaye da yake, gaye da yake, ta baka suran a zihin ɗinka. To duk sanda haka ya faru, wannan abin da kwakwalwanka ta saman ma a matsayin sakamako, wannan abin ya zan halitta irin ka, bata samo zatin Allah ba, ka karyata ta. Da haka ba amma buƙatar ƙwaƙwalwa ta je wannan wurin. Ka ji wannan?
Na'am, na'am.
Magana akan Hallaju, Husain al-Hallaju, da ya nuna cewa shi Shi'a ne. Kuma Hallaju yana daga cikin waɗanda suka kawo sufanci a cikin shi'anci. Amma da yake ya yi zamani ne na gaiba a Sugra, lokacin da akwai na'ibai na sahibul asar wa zaman, arwahuna lahul fida, tsinuwa ta fito daga nahiya al-muqaddasa, daga Imamu Mahadi alaihi salam, ya tsine ma Hallaju albarka. Amma Hallaju shine jigo na sufanci, irin yadda in aka ɗauko irin Hassanul Basri, to Hallaju yana daga cikin jigajigai na sufanci, kuma shine wanda ya taka rawa ta shigar da sufanci a cikin shi'anci. Ba su da alaƙa. Daga nan ne yanzu wa'annan suka yi dubara suna kiran kansu arifai. Babu wani abu da irfani, duka ɗaya, irfanul amali ko irfanul nazri, duk guda ne, sunan shi sufanci. Kuma a imma sun yi tsine ma sufaye albarka. Da haka ɓata ne, Hallaju ɓatacce ne. Hallaju ya halakar da al'umma da yawa. Yana da irin dubarbaru irin na surkulle wanda har yanzu irin waɗanda ke da'awan irin wannan da'awa ɗin suna yin abubuwan da suke cewa karamomi. To Hallaji ya ci duniya da burga. Hallaji yana iya iza almajiri ne ga gari. Ya shekara guda wannan almajirin yana nuna runce da ido. Bai taɓa ya nuna muku makaho ne. Sannan ya nuna muku gurgu ne. Ran da Hallaji yake so zuwa garin, ina baka labarin yadda ya ci gari ne. Dama yana iza almajiri ne ga gari, in ya iza shi sai ya zo muku a matsayin makaho, sai kowa ya gama sani ne a masallaci makaho ne, gurgu ne. Sai ran nan ya ce muku kawai ya yi mafarkin cewa akwai wani bawan Allah waliyi, wanda wannan waliyin an ce mai shi zai warkar da shi. To duk da ya faɗa muku haka, ya san lokacin zawon mai gida na shehi ne ya yi kusa, Hallaju. To yana zuwa wannan gari, sai wannan almajirin ya sa a kai shi inda Hallaju, da mata da suke. To da ya yi abin da yake yi ya shahe shi, sai a ga kawai ya miƙe tsaye. Ya tofa mai ido kawai a ga yana gani.
Kun sani ya daɗe garin ku makaho ne, alhali dama ba makaho ba ne. Da irin wannan Hallaju ya ci gari. Kuma duk maƙaryatan duniya a yanzu masu da'awan babiya da niyaba da mi, duk waɗanda ke ƙaryan karamomi, waɗanda da'awarsu sai sun nuna maka su na Allah ne, suna da alaƙa da Allah, ba ɗaya suke da kai ba, haka suke. Suna da wayannan ƙaryace-ƙaryace na karamomi da su ake jayo jahilai waɗanda ƙwaƙwalen suke sama-sama. To haka Hallaju ya yi ya abin nan. Akwai wani me yake da suna, wani isnadi na sufanci wanda ake kawowa aka ce daga Imamu Ali. Ina gab da in yi karatun da gargaza shi. A nan zan biyo akan Hallaju, zan ɗora shi akan mizani a san waye Hallaju ɗin. Duk wayannan dai babban albarkan da suka zo a wannan isnadin zan baje su in Allah ya yarda. Saboda haka ka jira wannan karatun, in muna raye za ni yi shi in Allah ya so. Nan zan iya fayyace maka waye Hallaju. Na'am. Sai magana ka alƙunuti. Alƙunuti, akwai alƙunutuka na a'imma alaihimus salam, musamman inda za a koma a Muhjud Da'awa, za ka ga na Ibn Dawus ya zo da alƙunuti na kowane masumi. To amma kuma damanka ne ka roƙi Allah da duk abin da kake iyawa a cikin alƙunutin ka, ba dole sai da wata addu'a ko kunuti keɓantatta ta wani masumi ba. Amma kai ta masumi shine afdal. Na gode sosai. Na'am. Ina ji su ne tambayoyinka. Insha Allah za mu karɓi wani. Saboda haka da yawa su waɗannan mutanen ta hanyar surkulle haka suka zari suka ɗibi kammiya mai yawa ta jahilai da wawaye, suka dinga ƙaddasa su, suna yi musu taƙadisi kaman.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Muhammad Yunus ne daga jihar Bauchi.
Na Malam Muhammad Yunus.
Ina gaishe da malam.
To, ni ma ina gaida ka.
Masha Allah. Na'am. Akan wannan matsala da aka yi tambaya game da al'amarin Allah Ta'ala. Na'am, akwai wani karatunka da na ji kuma na gamsu da hujjojin da ka bayar, kuma daga baya da yake ni bako ne a cikin mazhabar da na bibiya, an tabbatar min da cewa eh, ba a ganin Allah Ta'ala. Na'am, to an tabbatar da cewa ranar alkiyama ana ganin Allah Ta'ala, ana dogaro da wasu ayoyi na cikin Alkur'ani, kamar ayoyin da suka zo cikin suratul Qiyama.
Malam, ka yi da wuri, akwai mutane kan layi sosai, ka faɗi tambayanka da hanzari, yi haƙuri.
Okay. Na'am. A tambaya ta ita ce, waɗannan ayoyin da suka zo wadda suke faɗin cewa a wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. To, ya ake fassara su a mazhaban Ahlul Bait?
Na'am.
Domin a na'am.
Na gane abin da kake tambaya, maganar ganin Allah. A aƙidan mu mun tafi ba a ganin Allah a duniya, ba a ganin Allah a ƙiyama. An fahimta? Amma waɗansu ɗa'ifa na musulmi suka ce a ƙiyama za a ga Allah. Ita wannan ayan da kake magana, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, wannan kalmar nazir ba tana nufin dubi na ido ba ne, tana nufin jira ne. Kalma ce wadda take da ma'anoni ƙwara biyu, tana ɗaukan dubi, tana ɗaukan jira. Don me suka ɗauke ta a matsayin duba? Alhali abin da ake nufi, Huskan da take a cikin ni'ima tana jiran rahamar Allah, shine aljanna. Shine abin da manuwan wannan kalmar nazira. Iga koma ma wujuhul Qur'an zai tabbatar maka da wannan fasara din, cewa kalmar annazira ba dubi take nufi ba. Babu wanda zai ga Allah kiyama, ƙarya ne. Yahudanci ne, aƙida ce ta Yahudu, ba a ganin Allah duniya, ba a ganin Allah lahira. Kuma wannan ayan da suka dogara akan ta, wannan lafazin annazira ba yana nufin cewa tana duba ga Allah ba ne. Allah ya ɗaukaka ijiya ta gansa. Allah ya ɗaukaka. A duniya ko a ƙiyama ba a ganin Allah. Wa'annan riwayoyi ne irin na Yahudawa. Na'am. An bayyana? Assalamu alaikum.
Assalamu rahmatullah.
Na'am, wake magana?
Allah shi. Abu Muhammad Sibgatullah daga Bauchi.
Mala Abu Muhammad Sibgatullah.
Malam, muna jin daɗin wannan shiri, Allah ya saka da alheri, Allah ya Makaranta.
Na gode sosai. Amin amin, na gode sosai. Na'am.
Daman ba wani abu bane, kawai na kira ne domin na yi godiya wa malam, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ba godiya akan wajibi, na gode sosai da yan uwantaka. Allah subhanahu wata'ala ya muna jagora. Ina godiya sosai Sibgatullah. A gaida min sauran yan uwa na Bauchi gaba ɗaya.
Insha Allah da su ji malam.
Na gode sosai, na gode. Na'am. Saboda haka wannan itikadi asalin itikadi ne albabili. A lokacin da Bahaz Nassar ya kama Yahudawa ya bautan da suwa, daga itikadi irin wannan na mutanen Babila, a nan itikadin ganin Allah ya shiga a cikin aƙidan Yahudu. Kuma ta wannan hanyar ya zo muna muma a turasi ɗin musulmin duniya, irin su Bukhari da sauran suka ruwaita daga su Abu Huraira. Amma asalin itikadi na ganin Allah aƙida ce ta Yahudawa, bai da asali ga addini. Har na Buhari daga asalinsa daga Yahudu ne, har riwayoyin Buhari daga nan suka zo. Saboda haka ba a ganin Allah. Kuma na yi karance-karance da yawa akan irin waɗannan mas'aloli na sha'anin ana ganin Allah ko ba a ganin Allah, ba a ganin Allah duniya, ba a ganin Allah lafira. Duk wanda yake za a maganin Allah to yana bisa ita aqida ne na Yahudanci, ba wai addini bane wannan. Na'am. Salamu alaikum.
Salam malam.
Na'am.
Lafiya.
Baka yi sallama yadda ce ka yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Muhammad Yahaya daga ƙasar Libya.
Malam Muhammad Yahaya daga ina?
Daga ƙasar Libya.
Daga Libya, to ina jin ka.
Tambaya ta, me matsayin wanda ya kafirta musulmi dan uwansa?
Me wannan matsayin wanda ya kafirta me?
Musulmi dan uwansa.
Musulmi dan uwansa? Hello?
Hello.
Na'am.
Me matsayin wanda ya kafirta musulmi dan uwansa?
Idan har musulmin bai cancanci kafirci ba, to kalman kafircin za ta koma ma wanda ya kafirta din, wanda ya lafaza kalman ga dan uwansa. Amma in kafircin ya cancanci musulmi, ba shi kenan, dan musulmin yana iya kafirta. In haka lasa mahalla ya faru din, dama abin da ya faɗa mai gaskiya ne, ya kafirta din, babu iskali ga faɗa ma wanda ya kafirta kafiri ne. Inda matsala yake shine kafurta wanda ba kafiri ba, la'ana wanda bai cancanci la'ana ba, zagin wanda bai cancanci a zage shi ba.
Na'am.
Na'am malam, ina jin ka.
Na'am. To me dalilin ka kafirta Sayyidina Abubakar da Umar da Usman?
To ai Abubakar da Umar da Usman dama kafirai ne su, asasan dama ai kafirai ne. Wa ya ce maka musulmi ne?
Ya Allah ya bayyana cewa
Ina jin ka.
Mubasharuna bil janna nan suna cikin Umar da Usman da Abubakar, duka suna cikin mubasharuna bil janna.
A ƙarya ne. Ka tabbatar mini. Saurara haba malam. Ka saurare ni haba, mu bar magana na shirme, mu tsaya mu yi magana na ilimi. Zo tabbatar mini ingancin riwaya asharatul mubashirin bil janna, kawo isnadin. Ina sauraren ka, kawo min la, ai saurara ka ji, wannan riwaya ƙarya ce, amma in ka iya tabbatar da ita, tabbatar min da ingancinta.
Malamanmu suka ce mana gaskiya ne.
A su malamanku, su waye malamanku?
Malaman ɗarika da malaman ɗarika da na malaman mu na Izala duka sun tabbatar cewa gaskiya ne.
Duk cikansu wanda ya furta cewa hadisin 10 'yan aljanna gaskiya ne, ƙarya suke yi. Hadisi ne na bogi, ba ingantacciyar riwaya ba ce, ƙarya ne. Tsara shi an ka yi. Na'am.
A wajen wa ka karɓi musulunci? A wajen wa ka karɓi musulunci?
Wannan bai dame, wannan bai shahe ka ba. Me ya dame ka daga wa ni karɓi musulunci? Ai wannan ba matsalar ka bace, Malam Yahaya.
Malam, gaskiya ka gyara usulubi.
Idan
Gaskiya bai dace kana kafirta sahabbai ba, bai dace ba.
A sahabbai wanda a kafiri, kafiri ne. Mun saba muku cewa dukkaninsu muminai ne, dukkaninsu 'yan aljanna ne. A cikinsu akwai muminai, a cikinsu akwai munafukai. Saboda ka waɗanda kuke jin muna cewa munafukai ne, munafukan ne. Waɗanda muke zagan sun cancanci zagin ne. Waɗanda muke cewa kafirai ne, kafiran ne, ba su yi imani ba. Sannan magana ina na amshi musulunci, wannan bai dame ka ba. Yanzu kai da na tambaye ka, ka ce min sunan ka Muhammad Yahaya. Me ya dame ni da kakar musuluncin ka da abin da ya dame? Wannan ba sha'ani na ba ne.
Ni dama can ban ɗauki Shi'a musulunci ba.
To shikenan, baka da matsala.
Na ɗauke ka.
Me ka ɗauke ta? To shikenan, layin ya tsinke jama'a. Malam Muhammad Yahaya daga Libya, na gode sosan gaske. Amma ka cewa na cewa malaman da suka faɗa ma hadisin 10 'yan aljanna da suka faɗa ma na ce ƙarya ne, kwa isa ya tabbatar min da shi, ina jiran sai zo ya tabbatar mini da ingancin riwaya. Ƙarya ne, babu wata riwaya mu'tabara ingantatta wadda ta zano Abubakar, Umar, Usman, Imamu Ali da suke sakawa wani lokaci da duk ire a ce wai 'yan aljanna, babu. Sannan shi Allah subhanahu wata'ala ke cewa ayatma'u kullu imri'in minhum an yadkhul jannatin na'im. Yanzu kowane daga cikin wayannan sahabban yana tsammanin shiga aljannan ni'ima. Allah ce kalla, ba zai yi ba. Saboda haka ba yadda za a yi a yi faɗa da Imamu Ali a keta mutuncin Fadima Zahara a shiga aljanna. Baya yiwa. Wayannan mutane wani abu ne da ke cikin kwakwalwanku kawai, ƙaunarsu ne da kuke yi, irin yadda ɗan Bani Isra'ila ke son ɗan maraƙin Samiri, haka kuke ƙauna ga wayannan mutane. Shi ne ya ja ku zuwa ga wayannan talfiqat. Sannan wagga duniya ta yau an wuce wannan, ka kira mu ga cewa wasu mutane 10 'yan aljanna, ka tabbatar mana da 'yan aljanna din ne. Kawo min isnadin ka zo mu tattauna shi. Yawwa, assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Kana magana da Umar Aliyu daga Bauchi.
Malam
Umar Aliyu daga Bauchi.
Ok, Umar Ali. Bauchi. Na'am, ina ji.
Yawa, a karan fata da fatan muna godiya.
Ni ma ina godiya, ni ma haka.
Ina tambayoyi ne kamar haka.
To, Allah ya sa na sani.
Na ce, a kan hukuncin wanda yake yin dakon giya, wanda yake dakon mushe. Tambaya ta farko kenan.
Na'am. Jere tambayoyinka.
A karatun da ya gabata, ka yi bayani akan cewa wani wanda ƙarshen mutuwa, ƙarshen manzo Allah ce wasu mutane ƙarshen su a mutuwa ɗan wuta ne. To na ji wani malami yana cewa a'a, ƙarshen ajalinsa ne zai faɗa a wuta ya mutu.
Ƙarshen me?
To shi ne neman ƙarin bayani.
Ƙarshen rayuwarsa ne zai faɗa cikin wuta ya mutu. Wai shi ne da wani malami tawilin hadisin.
Na'am. Na ji tambayanka, kana ji na? Shan giya da dakonta da sayan da ita da cin kuɗinta duka haramun ne. Haka duk wani abu wanda Allah ya haranta shi, mu'amala da dukiyan wannan abin ko neman dukiya ta wannan hanya ko neman abinci ta wannan hanya haramun ne, kamar abin da ka faɗa irin mushe. Wannan tawilin da suka ce shi wani sahabin ɗaya abin da ake nufi shine ya faɗa wuta ya ƙone. Wannan shine difa'in da su sun ka yi ma wannan sahabin. Amma ba haka maganan yake ba. Shi Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ga irin wannan mas'ala hadiriya baya ba'a. Duka wayannan sahabban da aka yi ma Annabi ma haka munafukai ne. Babu mumini cikin su. Ina ba da gabaince ni. Hasil shi wannan sahabin da suke magana, ta'addancin da ya yi, to ina gaya ma dudda da 'yan Da'ish ba su yi ta'addancin da ya yi wannan sahabin ya yi ba. Rayuka da jinanan da ya kashe, shi ne fa ya kashe wani musulmi, wani mumini. An ka ce mai wannan da ka kashe musulmi ne yana sallah, ya ce to mi an matsala? Ya ce mun gabatar da shi ne je aljanna. Irin wannan suke so su samo ma ko su zamo ma lauya ga laifukan da ya yi. Shine wanda Mu'awiya ya aika ya karkashe musulmi a yankin Ambar da yankukuka na daular Imamu Ali alaihi salam. Criminal ne na ƙarshe, ɗan ta'adda ne. Sai aka yin buƙata kama mu zo mu yi karatu ka riwayan za na yi in Allah ya yarda. Na to na gode sosan gaske, na gode sosan gaske, na gode. Na'am. Da'ima ita makarantar ahalus sunna, makarantar amma, makaranta ce ta tawili. Duk wani abu wanda wani sahabi ya yi, hususan wanda yake maƙiyi ga Imamu Ali alaihi salam, sai sun samo mai uzuri. Wanda ba su yadda su samo ma uzuri shine wanda yake yana son abuwan duk wani abu wanda sahabin da ya zama yana kin Imamu Ali, duk abin da suna samo mai uzuri. In dai yana kin Imamu Ali, to za su samu mai uzuri. Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Sunana Abba daga Damaturu Bese.
Malam Abba daga Damaturu.
Na'am, ina yi wa Shek fatan alkhairi.
Ni ma ina ma haka.
Shek, ina da tambayoyi ne guda biyu.
Allah ya sa na sani.
Tambaya na farko shine kaman lokacin sallan magariba wanda almukalifin suke yi lokacin ban kaman lokacin da suke sallan magariba akwai rana bata gama faɗuwa ba.
Na'am.
A wannan lokacin yana halatta mutum ya sallan magariba a halin taqiya ko kuma baya halatta?
Na ɗaya.
To na biyu kuma kaman yana halatta mutum ya ajiye kare a halin gadi ne ko kuma ko farauta haka?
Na ji wannan, na gode. Tambayanka na farko akan lokacin sallah ta magriba. Na farko dai ba a yin sallah kamin shigowar lokacinta, domin yin sallah kamin zuwan lokacinta misali ka jicce ƙwarya ka zuba ruwa suna shiga.
Na'am. A bai shiga.
To haka yake ka yi sallah kafin lokacinta ba ta cikin lissafi.
Na'am.
Don haka ana yin sallah ne idan lokacin sallah ya yi. Ita sallan da kake magana ta magriba ana yin ta ne bayan faduwar rana daga ufkil hassi, ga abin da maluma na hai'a suke ce ma ufkil hassi. Idan ta yi faɗuwa daga ufkil hassi, in ka duba daga gabas, Za ka ga akwai wani ja, wannan jan bai wuce minti 3 zuwa minti 4 zai ɓace.
Na'am.
To duk sanda ka ƙare sallan magariba wannan jan bai ɓace ba,
Na'am.
wannan sallah babu ta.
Na'am.
Amma in an fara sallah kamin lokacinta, an ka ƙare ta cikin lokacinta ko da raka'a ɗaya ne, maluma sun ce sallan ya inganta.
Na'am.
Amma duk sallan da aka fara wajen lokacinta, aka ƙare wajen lokacinta, misalin ƙwarya ce ka ji ce ka zuba ruwa, bana tsammanin za ta cika ko za su shiga.
A ba zai shiga ba.
To don haka lokacin sallan magariba daga gurubu shamsi, faɗuwan rana, min ufqil hissi. To in ta yi wannan faɗuwan, to sai ka kalli gabas, za ka ga wani ja a gabas.
Eh, na'am.
To wannan jan na rana ne. Sai ku jira wannan ja ya ɓace, yana ɓacewa lokacin magariba ya yi, lokacin isha'i ya yi, ko a raba ko a yi tare, duk ɗaya ne.
Na'am.
Babu laifi a ajiye kare don gadi ko a ajiye kare don farauta, wannan babu laifi shar'an. Maluma sun ce halas ne ajiye kare ta wayannan mahangogin kwara biyu, babu iskali ga wannan, wallahu alim. Saboda haka in ka je irin bangarori irin masallatan bakin tasha, kana shan al'ajabi, kana ganin abin mamaki sosai yadda ake yi wa sallah garaje. Kaga lokacin rana bai faɗi ba, daga abin da ake kira al'ufqi al-hissi, kawai kaga sun haɗa sahu, ya makalkale hannuwa nai, kawai ya ja sallah. To da yawa wa'yansu haka suke, ba sa mura'ati ɗin lokacin sallah na haƙiƙa, hususan ita sallar magriba ɗin. Za ka ita kuma sallah duk lokacin da aka yi ta a wajen lokacinta, to wannan sallan ba ta. Sallan da take mu'tabara, sallan da take karɓaɓɓa, ita ce sallan da mai sallan ya yi wannan sallah, amma ya yi wannan sallah ne a lokacin da lokacinta ya shigo. Amma in ka yi sallah kafin shigowar lokacinta, to wannan sallah ba karɓaɓɓa ba ce, domin Allah subhanahu wata'ala ya haddade ma sallah lokaci. To kuma duk wanda zai yi sallan nan ba a cikin lokaci ba, to Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓi wannan sallah ba, ba ta cikin lissafi. Misalin ka kaman ka jice ƙwarya ne, kana muhawalan cika ta da ruwa. To ina ganin ƙwaryan ba zai yi ya cika ba daga yau har gobe da jibi da gata, in mun baka ba za ka iya cika wannan ƙwaryan ba, don muradin baya hallasuwa. To haka Allah da hikimansa ya haddade ma kowace sallah lokacinta. To kuma wannan lokacin dole a kiyaye sa a inda lokacin da za a yi sallah, in Allah za a yi ma sallah ne. To a lokacin da duk ka yi ta kaban kanka, ka kinkimi jama'a, ka shige gaba, har aka fara sallah ɗin nan kafin lokaci, aka yi rashin sa'a aka sallame ta kafin lokaci, to wannan sallan babu ta. Allahumma sai in ya zan kamin a sallame sallan, wani ɓangaren sallan ya shigo a cikin lokacinta, ko da wadda aka fara ba a cikin lokaci an ka fara ta ba, to sallan ta ƙitar screening, wannan sallah ta karɓu. Amma in aksin haka ya zo, la samaha Allah, to wannan sallah babu ta. Wannan kenan. Saboda haka kuma bin nisiba zuwa ga abin da ya shafi kare, haka shi ma iktina ɗinsa ba aibi ba ne. In ya zanza a iktina ɗinsa domin gadi, duka ɗaya, gadi ne na gida, ko kuma zai yi gadi ne a gona, ko zai yi gadin dabbobi ne, ta wannan fuska gaba ɗaya ba laifi. A haka ko kai kana farauta da zumma yin farauta, tun da kare yana farauta, a cikin ni'iman da Allah ya yi masa da baiwan da Allah ya yi masa, yana karɓan koyarwa.
Ana koyar da shi farauta yadda zai iya kama dabba, ba zai kama maksanta ba, ga ba zai ci ba, da abubuwan da suke rattabe a babubuka na fikihu na farautan almukallabi. Saboda haka wayannan ba laifi ba ne a shari'a islamiyya mutum ya zama ya iktina'i ɗin kare da wannan mahanga. Allahumma irin ababu wanda kamar yanzu ya zamo shase a Turai, wanda kare ya zama ya hida muhimmanci, kiwon kare ko riƙa kare a irin riko na gadara, a dinga rusiye mai kuɗaɗe kamar bil'adam, da dai abubuwa irin waɗanda na sagarci waɗanda suka kai haddin israfi. Wayannan ababuwa musulunci bai da amma su bai goyon bayan su, domin kamar yanzu sha'anin kare a Turai ya zama wani, ya ɗauki wani sabon salo, ya koma tamkan 'ya'yansu. Wa'yansu ma suna ba kare muhimmanci fiye da 'ya'yansu. Akwai wani ijra'a, wani bincike da aka gudanar wanda aka sa mutane da yawa suka ce da a yammacin duniya inda ɗansu zai yi kuka karensu ya yi kuka, ce to za su fara tunkaran karensu ne takwan su gane me matsala ta kamin ɗan da suka haifa. To irin wani abubuwa na gadara ne wanda ba an tanade shi ba ne dan kiwo, dan tsaron dabbobi ko tsaron gona ko kuma farauta da abin da ya kama da wannan, garari ne kawai. To wayannan abubuwan ba su da asali, su ne abin da musulunci bai karɓa ba ga irin wayannan ababuwa din. Hakan kuma ya faru ne ana so a takaitar da ajiyan karnuka saboda virus ɗin da suke tattare da su a cikin fatar gashinsu da yawunsu yana da haɗari, yana da haɗari. Wannan yasa har koyarwar addini cewa idan kare ya yi lallage a cikin akushi a wanke da turbaya da kaza, duk kauce ma wa'annan cututtuka da kare ke ɗauke da su ne. To saboda haka musulunci ya takaitar da garwayo shi da al'umma, saboda akwai cutan da take tasowa daga kare zuwa ɗan adam. To duk wayannan abubuwan su ne abin da musulunci yake muhawalan ya nisantar da mu. Duk wani abu da gaji addini ya ce mu yi, to akwai maslaha gare mu ga wannan abin. Duk wani abu da musulunci ya ce muna kada mu yi ko ya rage ya nisantar da mu garai, to shi ma akwai maslahan mu ga wannan abin, ko mun sani ko ba mu sani ba. To da yake ina ga kaman kiraye-kirayen sun kai ƙarshe na tambayoyi, ta rubbama tana iya sai zama na shidda in Allah ya samu na raye a sati mai zuwa. A nan ya kamata mu dakata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul ɗaba Allahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai mun sake haɗewa da ku a wani zama na gaba. Ba lallai ba ne cewa sai zama na amsa tambayoyi. Muna da karatuka da duk lokacin da ya samu muka hau layi mu yi wa'insu karatuka. To da fatan Allah subhanahu wata'ala yi muna muwafaka, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora muna muhawalan mu, hidiman mu wa masaba Ahlul Bait alaihi salam a bisa mizani da alfarman hijabin Fadima Zahara salamullahi alaiha. Akhukum fil islami Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na sake haɗewa da ku a wani zama daban insha Allah. Fi amanillah ya ahbab rasulillah.